من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 5 ko 6 ko ga watan Jimadal Ula, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 11 ga watan 12, miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna dai cikin wannan littafi, wato Uluwul Himma inda Rijalil Umma, wanda mun tafi da dama. A yau za mu tashi a kan namba ta 5 a cikin jigajigan bayin Allah waɗanda suke ana ba mu misalai akan wasu takaddu masu ban sha'awa akan labarin magabata a ɓangaren neman ilimi da kuma himma yadda suke da shi. Sannan muka zo nan ranar muka fara magana akan waɗannan, ana lissafo su ɗaya bayan ɗaya. Yau za mu tashi akan maganan al'imamu Malik ibn Anas ko? Qala Ibn Uyayna: Maliku ato alimu ahlil Hijaz. Imamu Malik shine malamin kawai gaba ɗaya ƙasashen Larabawa. Wa huwa hujjatu zamanihi, shine hujja a zamaninsa. A zamaninsa a lokacin nan a Madina dai ba san wanda ya fi Imamu Malik ba, saboda Allah ya ba shi abubuwa da yawa. Wannan in ana son abu nan ɗinsa, akwai littattafan da aka rubuta akan rayuwarsa da yadda yake da kuma abubuwa na shi, akwai littafi akan wannan. Saboda haka mutum yana so sai koma ya duba ya ga cikakken abu nan, dan nan ba ana so a bada cikakken tarihin su bane, ana so a lissafo mana jigajigan bayin Allah da aka yi a wannan ɓangare. Na haka akwai abubuwa da ban mamaki. An ce Jabalul Hifzi ma ake ce mashi, saboda a lokacin shi ba san wanda ya fi shi hadda ba. Har wani lokaci akan ce irin wannan za su shiga wani harka ko kasuwa ko wani abu, to mutum sai ya riƙa toshe kunnensa ma don saboda kada ya jiyo hayaniyan kasuwa, kuma ya riƙa haɗa da abin da ya riƙe, don duk abin da suka ji ya shiga kunnen na ya shiga kenan. Saboda haka wannan wani abu ne daga Allah, daga Allah tabaraka wa ta'ala. Wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce: idza dhukira al ulama'u fa Maliku an-najm. Yace idan dai ana maganan malamai, to shi Malik tauraro ne kawai, gaba ɗaya duk sai ya haske kowa. Saboda haka jigajigai ne bi ma'anar kalima. Mutum yana so ya samu cikakken bayani kuma wannan, sai koma cikin Siyar A'lamin Nubala, wato juzu'i na 8, shafi na 108, a yi Tabatul Risala. Wannan su ma za a ji suna. Qala Malik: ma ajabtu fil fatawa hatta sa'altu an man huwa a'lamu minni. Yace Imamu Malik ya ce shi bai taba ansa wata fatawa ba har sai ya tambayi wanda ya fi shi ilimi, ya ce: me za ka ce game da kaza? A ya ce: hal tarani ai mudi'an lidhalika? Sannan ka ganni, sannan wato ka ganni na zama wato wanda za a iya ansar tambaya a irin wannan? Ka ganni za ka ga na yi daidai da wannan tambaya akan wannan? Sa'altu Rabi'a, ya ce na tambayi Rabi'a, wa sa'altu Yahya ibn Sa'id fa amarani bi dhalika. Wato kenan idan ya tambayi, wato kafin ya ansa wata tambaya, sai ya tambayi wanda yake sama da shi na ilimi, ya ga cewa ko ya cancanci ya bada ansa a wannan tambayan, ko ya kamata ya bada magana, ya bada wata magana akan wannan matsala da aka tambaye shi. Ya tambayi Rabi'a, kuma dama Rabi'a ai malamin sa ne na kusa kusa ma tun farko ma. Wa sa'altu Yahya ibn Sa'id fa amarani bi zalika, suka umarce shi da ya bada ansa kenan. Qila inna ummal Imam Malik hamalat bihi 3 sanawatin. Aka ce mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa sai da aka yi shekara 3 kafin aka haife shi. Saboda haka akwai wani sirri kenan. Ina jin daga cikin magabata ne, wane ne Imamu Sha, na manta, wanda aka haifo shi da haƙori shi ko wanda shi da ya zauna cikin ciki sannan aka haifo shi ma har ya riga ya haƙora. Saboda haka dai da ya fito zai aiki. Saboda haka ya ga wasu dama su za ka ga wasu an haife su da abin mamaki ma. Ya daɗe a ciki har sai da ya haƙora sannan aka haifo shi da abin nan ba. To kaga To shi ko wannan Imam Malik wata shekara 3 ya can. Unzur Ibnu Sa'ad fi Tabaqati wa fi Tanwir al-Hawalik sharh Muwatta. In ma kana so ka duba cikin Tanwir al-Hawalik nashi na littafin Imam Malik ɗin, sharhin Muwatta ne. Ai wannan sab na Lisuyuti rahimahullahu ta'ala, duk zaka ga wannan bayanin da kuma menene sirrin abun ba mu sani ba. Qala Mutarrif kana al-Imam Malik. Mutarrif yana cewa shi Mutarrif kaga dan gidan shi kenan, mutumin dan shi mutum dan kaman kawunsa ne shi Imam Malik ko mutumin Malam Abubakar kenan. Malam Abubakar ya ce to ai ana so a duba azumin sitta Shawwal a tambayi Mutarrif, shine dan gidan Imam Malik wanda dan yar uwarsa ne a gidan ya tashi. Shi Allah ya jarrabe shi ne Imam Malik. Kusan kowane mutum da irin yadda Allah yake masa wani ibtila'i, sai ga wani lokaci mutum Allah ya jarrabe shi da wani abu. Yana da 'ya'ya ne kaman guda biyar muka yi magana ko huɗu, na manta huɗu. Amma duk cikin 'ya'yan wanda Allah ya sa yi karatu mace ce kawai, ɗiyarsa mace ne. Amma sauran nan sai suka yi da baran baram suka mai da maganan karatun. Har wani wuri can cikin littafin wannan da aka yi ma mata da ake magana, ita ana maganan darajar ita yarinyar, sai aka ce ai ita ce Allah ya ba Imamu Malik kawai ta bi karatun, amma cikin 'ya'yan shi wani ma gaba ɗaya ma inda aka yi daban da inda ya yi da karatun. Hasali ma sai an zo za a yi karatun shi ya ɗauko kayan shi kawai ta bi farauta cikin daji. Ka san ko wannan abu ai ba za so shi ba. Ana cikin karatun ya dawo daga farautar shi gayo, ka san da yadda farauta ya dan farauta yake zuwa aka yake dawa. Har wata rana ya ce Allah da iko yake, a ce ɗana ɗana wasu su taho daga wata duniya su zo nan wurin saboda karatun nan, amma ɗana ana karatun ne ya kwashi kayan farauta ya cikin daji. Jarabawa ce. So akwai daga cikin malamai da yawa da zaka ga Allah ya jarrabe su da irin waɗannan abubuwan abun nan ba. Da mutum malami ne ya yi karatu, ya yi abun nan, ya yi abun, in ba ya sa abu cikin yayin shi ma wanda ma zai karatun kwata-kwata. Shi yasa ka ga littattafai sai dai a kwaso a saida ko a kwaso a basu a kira su subulu. Mutum ya mutu kawai sai dai a kira su a ce su zo su kwashi littattafan mutum su je su kasa. Ba a iya sayen su gaba ɗaya, saboda haka sai dai a kasa. Sai a zo a je a ɗebi littattafan mutum a kasa, saboda magada wani kawai ya zo ya ga littattafan ya ce kawai a saida a ba su kuɗi. To kuma aka zo saidawan ma wanda za su raba littattafan ma ba su ma san menene littattafai ba, don haka sai su gauraye littattafan kawai. Sai ka ga ga mujalladi kaza, mujalladi kaza, ba sauran. Waye kwashe sauran ba ma san an yi rabo ne. Tara kawai ake a kalli tudun yawan kawai a ce kai ɗebi nan, kai ɗebi nan. An ƙirga guda kaza, kai ɗebi, an ƙirga guda kaza, kai ɗebi. Ba a la'akari da cewa to wannan ina yan uwansa ko ina yan uwansa, kawai su kwasa su kai masu subulu ko a kira su subulu gida. Wasu su ce yunwa ta dame su, sun rasa abin da za su ci, duk ga kayan da za a sayar a gidan, amma wanda suke fara so a saida littattafai saboda su tsare masu wuri. Allah kada ka jarrabe mu da wannan musiba. Ya tara littattafansa iya rayuwarsa, tun yana ƙuruciya yake sayan littattafai, da daɗi ba daɗi, ya ci bai ci ba, mutum ya tara littattafansa, sannan daga baya kawai sai a zo a ce wai ana jin yunwa. Shi sadda ya ji yunwa ya tara su ba a sani ba, amma yanzu wai sai a ce ana jin yunwa. Ko yana da abin saida ba za a saida ba, sai a zo a saida, fara saida littattafai. Wannan ita ce muntahal musiba. Wanda ya saida mana littafi Allah ya isa. Ka ci wahala ka tara kuɗin ka malam, ba sai yanda kai ka samu kuɗin nan ba, ka sai littafi ka karanta. Wani ma iyaka ka aje shi ne saboda sunan, kana son in dai matsala ta taso ka duba, baka ma karanta ba, sabo ne. Mala ɗauka mai raga-raga. Sai littafin zai sai littafin da zai wahalar gaske ka sayi littafi bayan ka mutu a zo sai da littafin na a saida shi akan 2 bisa 10 yadda ka sau shi. Zai wahala, da wahalan gaske a saida shi raga-raga za su saida shi, cewa suna jin yunwa. Nan fa ɗalibin mu fa ya mutu yana da mashin, yana da sauran abin saida. Wai maimakon su fara saida mashin ɗin nan, yana mutuwa malam bai kai sati 2 ba wallahi sai suka fito da littattafan shi wai za a saida. Wai matan na jin yunwa, tana so ta ci abinci. Aka kira wani daga unguwar sarki Suman ya zo ya saya. Bayan ya ma saya ya biya, suka dawo suka ce su kuɗin bai masu ba, su wannan kuɗin me za su saya da su, a dawo masu da littattafan. Aka dawo da littattafan kayan shi kuɗi, sai aka kira aka kwaso su na aka kawo aka ba Isawi, aka ce a saida su ɗaiɗai za su fi daraja, sai da daban-daban. Ina fita nan sai ga littattafan na an baje su kawai a nan filin kan tabarma ana saida. Wai suna jin yunwa. Maimakon su fara saida mashin ɗin su fara cin abinci ma tukuna, amma mashin an aje, amma an fara saida littattafai, wai suna jin yunwa. To kaji So da haka aka yi abun nan ba ne. To littattafan nan sai ka ji dama kamar ana jin haushin su, kamar su littattafan yanzu kawai za su fatsara wuri ne ma, me za a yi da su, na za a aje su. Na taba gaya maku fa wani mutum a nan ɗalibin mu ni yanzu ba shi ma ɗalibin kanshi ban san ma inda yake ba, amma dai ina tunanin daga makaranta ya ce man zai tafi, ni daga nan ban san yadda aka yi ba. Amma wannan ɗalibin ta dalilin littattafai, ƙanwarsa fa da aka haife su uwa ce kawai ba su haɗa ba, amma ubansu ɗaya. Yana zaune a ƙofar gida ya ga yarinyar nan ta yi kwalliya ta zo, wani ya ɗauke ta a mota. Ya ce a'a, to ina za ta, ina za ya bi su, ya bi su a mashin, ya bi su, ya bi su, ya bi su har ya je ya ga inda za a, ana sauka shi ma ya zo, aka rasa yadda za a yi. Kawai ya ce ta hawo mashin, ta hawo mashin, ya dawo da ita gida. Da ina za ta yi zo ne mata faɗa, shikenan da ba ta yi mai magana ba sadda ake can. Amma da aka iso gida ta haɗu da mamanta, ta ce wai gashi nan ya sa mata ido, ta fita kawai za ta wani wuri, shikenan kawai wai ya tashi ya bi ta, har ma da binta har inda za ta sai da ya bi ta, kaza kaza kaza. Ta ce dan me zai sa mata ido? To wannan maganan ne kada su yi abu kan hanya. Da ta matsa mai tana ce ya sa mata ido, tana ta mai maganganun banza, sai ya mare ta a cikin gidan iyayen, cikin gida. Kaji Malam Sani da ya mare ta, kaga uwan nan da ta taso ta fara hayaniya, ya ga shi dai ba zai mata magana ba, sai ta kira baban ta ce kaza kaza kaza, wani dama na sha gaya ma ya hana diyan nan sakat, ya hana mata kaza kaza. Shi ko da ya ji wannan maganan ya ma kira shi ya ce min ya faru, ina sai dai aka zo da police kawai aka je aka kulle shi. Kuma an kulle shi kawai baban ya fito ya ce ai dama tuntuni yana gaya masu irin wannan tsananin, yanzu littattafan nan sai kwaso littattafai su ma cikin gida aka yi ta watso littattafai, su ma sun yi laifi. Ai wannan karatun da yake karatun littattafan nan ne yasa yake tsanantawa. Ya zo ya same ni, na ce ba dai yana raye ba yanzu? Na ce yana raye. Na ce to kai abin da za ka iya, ka ƙyale ta tunda babanta ne kuma duka babanku ne, kuma shi wannan ya ɗauke shi a matsayin laifi, saba masa kake, to kamar masa diyarsa. Yau da baya nan kaga sai a ce kana da nauyi, amma yana raye, uwarta da ubanta suna nan, to kawai ka ban masu diyarsu shikenan in kana so ka zauna lafiya. Tunda bai tambaye ka ba sai a police station ka rubuta statement ka bugi diyar shi. To ya ma faɗi ma police ɗin ya ce ɗan shi ne, ya kawo ƙarar wani ya mammaran mai ɗiya, wai wani ka ji ba Malam Sani. To irin wannan ya za ka yi da su, ya za ka yi da wannan? Kuma yanzu in dai mutum a ce da gaske muke yi muna tunanin tarbiyya, a ce ɗiyakka a zo gida a ɗauke ta da mota, kai ba kai ka aike ta ba, ba dangin iya ba na abin nan, wa kuke cewa uba ba iya ba na mama ko iya ba yan dangin iya ba na baba ko, a zo a ɗauke ta da mota, sannan kuma ɗanka na cikinka ya bi wannan abin ya hana, sannan ka ce ya yi laifi. Kana ganin abin nan ne ba daidai ba ne? To ce irin al'umma ce mu. Yanzu mata, 'ya'ya mata in ba a tattare su, kai ya kake tunanin za su zama? Ka auna fa yanzu in kana tsare ɗiyarka, kana tare ɗiyarka, kana tare ta, kana tare ta, kana iya ƙoƙarin ka tare ta, in ta fa aka yi mata aure fa wata kafin shekara fa ta haihu, ko ba haka ba ne? To da ka bar ta fa na Malam Sani, ko ba haka ba ne? Idan ka tattare ka tattare, radda Allah ya sa kai mata aure, da an yi auren nan fa kafin shekara ɗaya kuma ta haihu, to da ƙyale ta kai fa, da ka ƙyale ta an shiga gaban ka, ya kake ganin abin zai faru? To amma wai an yi wannan abin wai a ce wai abin nan ba ne, ƴaƴa mata ka bar ta kawai, ka bar mace ta riƙa yawo yadda ta ga dama. To radda aka shiga gaban ka in ka saki, ya kake tunanin za a faru? In fa an mata aure kafin shekara ɗaya, har in aka wuce shekara ɗaya yanzu ba haihu ba fa, sai kaga ana tambayan to wance ko lafiya har yanzu shiru, an musu aure tare da su wance da su wance, su duk sun haihu, ita shiru har yanzu shiru. To da haka ake haihuwan misali, yarinya ta riga ta balaga, ta kosa, ta riƙa a gidansu, har ta riƙe ma wata, har ta riƙe riƙe riƙe, ta zama kaman kuɓe wannan da sai dai shanya. Ko ba malam?
Wata ma ta yi mata girma.
Eh?
Wata ma ta yi mata girma.
To ai shine ta riƙe har ta riƙa har ta riƙe. Idan aka zo da kuɓewa aka ce wannan kuɓewan ta riƙe, ya za a yi da ita? Sai dai a yar kawai a shanya ta ta zo da daga nan sai ta ɓarya.
Ba ka za ta ko an yayyanka ta da tsiyawa na aka sa ta cikin miya ba za ta dahu ba. In ma ka ɗauko ta cikin miya ka ji, sai ka ji wani gwabal, dole daga nan ka ka yas, ta riga ta gama riƙewa. To yaran nan sun riga sun zama ka gida, kuma ana tattarewa, sannan sai a ce kada a tattare, sai mutum ya bar 'ya'yan shi kawai su fito su yadda suka ga dama. To in mutum yana haka sai a yi nadama. To amma ba wannan ba maganan ma muke ba mu, wannan babi ne na tarbiyya. Amma dai ana maganan shi Mutarrif, saboda haka shi Mutarrif dan yar uwan Imam Malik ne, yana zaune a gidan, amma yace idza atahu an-nas kharajtu ilayhi, kharajat ilayhim al-jariya wa taqulu lahum. Idan ɗalibai suka zo wajen Imam Malik a wannan lokacin, sai wata baiwa ta fito. Yana da wata mashahuriyar baiwa wadda aka santa, ita ma ba baya ba baiwan nan, domin ita ce ta bugi ma Ibn al-Qasim wata rana. Ibn al-Qasim yana zaune a gidan ya daɗe, ta ce aka ce shi kullun da asuba nan yake zuwa. Da an yi kiran farko, sadda za a yi kiran sallan farko, yana ƙofar ɗakin Imam Malik, saboda kawai yana jira idan Imam Malik ya fito sai su tafi masallaci tare, saboda ya samu a hanya ya yi tambayoyi ko guda uku a bashi amsa. Ya ce ranar da ya samu ya yi tambayoyin nan guda uku, sai ya ji kamar an bashi duniya da abin da ke cikin duniya. Ya ce wata rana kuwa sai ya zo kawai sai bacci ya kwashe shi a bakin ƙofar nan. Imam Malik ya fito ko ya wuce, shi bai sani ba. Aba malam, bai wannan ta fito ta gan shi yana bacci, ta dube shi ta lafta masa duka, ta ce kai kana da wannan shekarun? Ita ta ma ɗauka saboda yadda yake zuwa gidan kamar shi ma bawa ne ma cikin bayan gidan. Ta ko lafta masa duka, ta ce a irin yanzu ne kake bacci? Yanzu kai da ka zo neman karatu shine kake bacci a daidai wannan lokacin yanzu? To shi wanda ka zo wurin shi yanzu shekara 40 kenan yana yin sallah asuba da alwalar shi ta isha'i, shine kake bacci kai yanzu? Kai har yanzu ka samu daman bacci? To wanda ka zo wurin shi kaji, kun ji fa Malam Sani? Ta ce shekara 40 kenan yana yin sallan asuba da alwalar shi ta isha'i, kai shine zaka zo ka zo tun yanzu ka fara bacci tun kana yaro? Ta bugai ta tada shi daga bacci. Ya ko tashi ya ce ran nan da bai samu wannan tambayan ba ko ya samu daman nan ba, ji yake kamar yayi asaran duniya da abin da ke ciki. Shi yanzu bai koma ta kan baiwa ba, wai ta dokai, ai shi taimakon shi ma ta yi, bai ce ki doke ni, kuma dan gata ne da ya kasa inda ya baro, dan Misira ne. To kun ji, to da haka shine nan ya tashi. To shine ya ce idan mutane suka zo gidan Imamu Malik, ita baiwan za ta fara fitowa ta tambaye su, ya ƙulu lakum, ta ce Imam Malik ya ce maku turiduna alhaditha amil masail, kun zo ne kuna so a baku labari maganan hadisi kuka zo ɗauka ko mas'aloli? Fa in qalu al masail kharaja ilaihim wa aftahum. Idan tambayoyi za su yi kawai sai ya fito su tambaya ya ba su amsa, su tambaya ya ba su amsa. Idan sun gama ya koma cikin gida. Wa in qalu al hadith, in ko suka ce sun zo karatun hadisi ne, qala lahum ijlisu. To shi ba zai faɗi daga tsaye ba, baya faɗi shi sai an shirya ma hadisi, saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka zo aka ce hadisi ne, sai ya ce to ku zauna. Wa dakhala ay muktasalihi ay faktasala wa tatayyaba, sai ya shiga inda yake yin wanka, yayi wanka, ya shafa turare, wa labitha thiyaban judadan, ya sanya sababbin kaya, wa ta'ammama, yayi rawani, wa wada ala ra'sihi tawila, ya sanya abun nan akan abun nan kansa, ya sanya rawani dogon nan abun nan, wa talaqqa lahul munassa, sannan a zo a sanya masa wani abu da zai dora manassa, kamar irin wannan abu ne wanda za a dora ya magana, wanda zai dora sa littafin akai, baya aje shi ƙasa. Na sha gaya maku cewa ba girmamawa ba ne ka zo da littafin ka karatu. Shi yasa za ku gani da yawa, za ku ga yan uwana kwasan wannan abun suna raba wa mutane, suna kwasa suna raba wa mutane, saboda kullum muna da sababbi. Ba su san mu ka'idan mu ba ta nan, mu ka'idan mu nan ba a aje littafi a ƙasa. Saboda haka in an zo kawai duk wanda ya zo ya zo da littafinsa, ko za ka yi alwala ne ko za ka yi sallan nafilan ka ne, in ka zo ka fara zuwa ka ɗauki abu, in yana can ƙofa kakka aje littafin ka a ƙasa, saboda in ka je ka shimfiɗa ka ɗora shi a sama. Maza da mata haka shine ka'idan nan, ba kuma mu ake mawa ba, girmama abun ne. Mun yi karatu ne munasaba da yawa wanda ta nuna mana munin ɗaukar littafi akwai ayan Ƙur'ani ko akwai hadisin manzon Allah mutum ya ajiye shi a ƙasa, ba daidai bane, kuskure ne.
Rashin girmama maganar Allah ko maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babban kuskure ne, kuma zai iya ma mutum sanadin asara ta har abada. Saboda haka ba a wasa da wannan magana. Mun maimaita nan, mun karanta lokacin Bishirul Hafi, aka ce ga dalilin da Allah ya ɗaga shi, ya ga bismillah anyar a wani wuri, ya ɗauko ta ya sa aljihunsa, sannan yana da 'yan kuɗinsa dirhami 2, ya je sai turaren da ya fi tsada ya feffesa mata, sannan mai da aljihu. Da daddare ko ya ji ana gaya masa, aka ce albishirinka, wannan sunan nawa da ka gan shi a ƙasa ka ɗauke shi ka karrama shi da irin wannan karramawa, na yi alkawarin zan ɗaga ka a duniya kuma zan ɗaga ka a lahira ta dalilin wannan. To haka yi saɓanin wannan, ya kake ganin zai faru? To saboda haka ba a son haka nan. Kuma duk inda ka je, inda suka san abin za ka gani. Kwanaki wani sai da ya turo man wasu yara wata makaranta da 'yan Afghanistan suka yi, a cikin dutse suke karatunsu. A cikin dutse ne suka sassaƙe, suka sassaƙe, nan ne makaranta, kuma ga azuzuwa nan da yawa, katuwar makaranta na? Ehe. Maimakon ehe. To lokacin da aka yi irin wannan matsalan ƙasar su, maimakon su zauna haka nan, sai suka ga to su ƙyale 'ya'yansu ba karatu. Shi fa masifa ba masifar da ta kai a ce yara ba sa karatu. Idan aka kai lokacin da aka ce an kulle makarantu, yara sun dawo sun zauna gida, masifar da za su koya a wannan lokacin, in awa kwana wata ɗaya suka yi a zaman gida, wallahi a makaranta sai sun yi wata 3 ba su koyi abin da suka yadda suka koya a wata ɗaya na gida ba. Illa ne sosai a ce yara matasa ba sa makaranta, saboda tarbiyyar nan a can ne za a samu a ta nuna masu tarbiyya suna zaune a kuma kowane irin karatu. Malamin da kake gani ko a makarantar boko yana karantarwa, abin da yake nuna ma yara su zama mutanen kirki, su zama na ƙwarai. Ba wanda zai zo a makaranta, kowace makaranta, ya ce so yake a samo tantiran 'yan iska su zo ya gogar da su a makaranta. Nuna masu yadda za su zama mutanen kirki yake. In sana'a yake koya masu, yana koya masu yadda za su iya wani abin da za su zo su rayu su ma su zama masu amfani, ko ba haka ba ne? Ni ban taba ganin malamin da zai shigo makaranta a ce tsiya ya zo koya ma yara ba. In ma dai akwai waɗanda suna koya masu wani doctrine, wannan daban, shi ma wannan na karatun ne, philosophy ne ko wani abun nan za su koya masu da wasu tunani na daban, shi ma kuma ba ƙanana ma ake koya ma wannan ba. Amma dai makaranta aksariya abin da ake nuna mutane yadda za a yi su zama wani abu na kirki. Kaga shi yasa muka yi magana kwanaki, Harunun Rashid lokacin da ya kulle, aka kukkulle mutane da yawa a kurkuku, sai ya kai ziyara kurkuku wata rana. Da ya je ana zagayawa da shi cikin kurkukun nan, aka zo aka fito da wakilan mutane, sai ya tambaye su, ya ce yanzu da kuke kurkukun nan menene abin da ya fi damunku, ya fi bata maku rai? Suka ce abin da ya fi bata masu rai kawai da ba su san halin da 'ya'yansu suke ciki ba yanzu, domin mutum yana nan ma wajen tarbiyya ya aka kare balle baya nan. Saboda haka suna tunanin 'ya'yansu wataƙila yanzu duk abin da suka aka koya masu, abin da suka shirye da su ya lalace. Wannan yasa Haruna Rashid ya ta kuka ta dalilin wannan magana, sai ya ce duk ya yi masu afuwa. Ce wanda ake bi bashi saboda haka aka tsare shi zai biya, wanda ake mai abu in hukuma ya sa an mai afuwa, duka aka yi masu afuwa aka sallame su su koma gida su kula da yaransu. Ya fito ko? Saboda haka a ce ba karatu matsala ne. Saboda haka ka gani zaka ga kenan su da suka ga haka suka ce to yanzu in wannan yaƙi aka ce an ci yaƙin su har ba su samu karantar da 'ya'yansu ba, yaƙi yayi muni. Sai suka koma suka rarake duwatsu, suka rarake duwatsu ko ta ina, suka rarake dutsen nan, suka koma suka kutsar da 'ya'yansu a cikin duwatsun nan, a cikin duwatsun suke masu karatu. To amma abin da nake so ku gani, ku kalli wannan, kun san dai akwai matsi, akwai tsanani ko? Amma wallahi duk da haka sai da suka yi ma yaran nan wurin aje Qur'ani. In suna karanta Qur'anin nan ba sa aje shi a ƙasa. Suka ce su karantar da su Qur'anin nan, suka ce to Qur'ani ba wasa ba ne. Sai da aka yi masu wani dakali dakali da wasu abubuwa wanda kowa in zai karanta Qur'anin nan sai ya dora shi a kai, ba za su aje a ƙasa ba. Kaga wannan ita ce tarbiyya islamiyya, tarbiyya mai kyau. Kuma mun sha maimaita maku a nan, kana zuwa yanzu Madina ko ka je Makka, a cikin masallacin nan ka ɗauki Qur'ani ka ajiye shi akan kafet ɗin nan, kuma ku kalli irin kafet ɗin su ba yanda suke, kalli bisan su ma, ka kalli yadda suke da tsafta, ka kalli yadda ake gyara su laila naharan. Kana zanne kana nan da ka dubi fa da an yi sallah asuba an gama, an fa gyara su kafin, amma ana yin sallah asuba tun da kun kawo su, kafin a zo sallah azhar sai an gyara su tsaf, sannan a mai da a ƙara koma. Kuna sallan suna aikin gyara kuna, amma duk da haka in ka ɗauki ƙur'anin nan ka ajiye shi a ƙasa akan kafet ɗin nan, Malam, sai dai su kalle ka a matsayin tubabbe. To ba matsala tun da musulunta kai. Wani ya zo ya ga wani ya abin nan ya tsaya ya kalle ya kalle ya kace ya hadaka Allah, Allah ya shirya da kai. Ya ɗauki Qur'anin ya goge ya goge ya goge, sannan mai da inda ake ajiya. Kai ko da ka aje Qur'ani nan baka san shi ba, Allah ya shirya da kai. To auna. To amma yanzu nan mu ka gaya ma mutane, kai masu magana, ka mai da ta ka gama. Na taba gaya maku nan, na ga wurin da har da liman din ake karatu da asuba, amma sai a fito da Qur'ani, kowa ya fito wargaje shi a ƙasa. A ɗauko ƙaton nan a ba liman, shi ma ya wargaje a ƙasa. Na zo nan na ce Malam Abubakar a sa shi dama shi ke kawo waɗannan abin, duk waɗannan abin da kuka gani Malam Abubakar ne ke yi su. Shi ya zo ya karatun kada a ajiye a ƙasa, ya raba takardu ga sunan inda aka nuna kada a ajiye a ƙasa. To ka faɗi ciwo baka ba da magani ba? Da ya ce kada a ajiye shi a ƙasan nan, kada abun nan ɗinsa, shikenan in ya zo sai ya yi buhu guda na waɗannan. Yanzu haka a ofis ɗina fa akwai sauran buhun da aka kawo, wasu ba su ƙare ba, suna nan. To sai ya buhu guda ya kawo. In azumi ya yi, a sa wanda ke sassaƙa su ya sassaƙo su da yawa, saboda za a samu ƙaruwan mutane masu zuwa tafsiri da kuma masu zuwa tallan tarawih. So sai a ƙaro da yawa a kawo. Na ce to shikenan a yo wannan a kai masu. Aka yo da ƙur'an da abun da katakon da takardar da ta ce ga karatun, na ce na haɗa, na ce a kai masu. Suka je suka yadda takardar, suka yadda katakon, suka ci gaba da shimfiɗe shi a ƙasa. Ya kake so wannan kai masu? Sai mun je mun karanta masu takardar, kuma mun karanta masu takardar za su yadda? An gaya maku, an ga kun abin nan, an ɗauko katako an aje maku, an haɗo da takardar da ta ce ga dalilin kawo katakon an ba ku. Ni a tunani na, mutumin da yake da ƙwaƙwalwa, in dai aka ce ma an ma wani abu, aka yi ma ishara, ai al'aqilu bil isharati ya fahamu. Mutum mai hankali da ishara ma yana ganewa. Ko littafi ne mutum ya ɗauko miƙa Malam Sani ya ce ga wannan littafin karanta, me yake nufi? Ya ga wani abu ne da kake yi, yake so ka fahimci abin, saboda haka ba zai iya ma magana, bari ya baka littafi ka karanta ka gani, kuma ka ga hujja a wurin ka karanta, sai kan littafin ka yar. To ma ka ba muke za ga mutum ko fatawa ce, ko a rediyo ne, ko a wani wuri, ko a TV, an kira mutum an gayyato shi ya yi maganganu, kai a fahimta ka maganganun na akwai kurakurai a ciki, sai ka ɗau wani littafi da ya warware maganganun nan ka ɗauka ka bashi. Abin da kake nufi yanzu ya je, ba sai ka yi mai wata magana ba, ya je ya karanta littafin nan, to zai ga waɗannan matsalolin inda ya kurakure. Kaga da aka ƙara zuwa hira da shi, ba sai gyara ba kawai, to sai ya ƙi ka ji ya ƙara maimaita damɓara wannan damɓaren, haka zai ƙara damɓara su. Kaga bai karanta littafin ba, ko kuma dama bai ga shi a wani abu ba, ya jefar kawai. Yi wala Abubakar da ai sun sha bugawa da mutane, ai magana ya ɗau littafi ya kai ma mutum, ya ji gardamar ma ta ƙaru. Ce a na Ha, gashi nan zanne.
Marigayi da mai rawa.
Ko zai an ce Malam Abubakar Jidda, wasu sai riƙa faɗin Jidda ne don a daina gane wane ne ma Abubakar ɗin na waɗi. Shugaban ka. Wai sai an ma inkiya, wai yanzu so kake a riƙa inkiya ana cewa shugaban masu haƙuri.
Eh, to na gane ai.
Ehe, an ce shugaban masu haƙuri, ka gane ko?
Na gane.
Sai shi ke da shugaban masu haƙuri to.
To na gane.
So, yau shugaban masu godiya baya nan, za mu haɗa shi da kai ne wata rana ku fafata kawai kai da shi gaba ɗaya.
Ai ba tsoron shi nake ba.
Baka tsoron shugaban masu godiya? Ba da zani na?
Sai wani abu mana.
Ka faɗa ya faɗi ko? Eh, daidai. Ba na ji kaɗa su kuna ta buga. Malam Sani kenan, Malam Sani ba ya dage. Gaskiya ya dage, yana yaƙi a ƙarƙashin masu haƙuri ne. To saboda haka waɗannan tsaga abin nan ne. Ina ne ya aka yi muka zo nan ne ma? To dai muna maganan aje, saboda haka ba a ajewa. Mutane su riƙa sanin abin nan ɗin nan, an zo kawai a ɗiba da ga su nan da yawa ana ta ƙara kawowa. Kuma ma in sun ƙare, in ma sun yi kaɗan, yanzu na ce muku akwai saura. Duk da wannan gaskiya an yi wasu ne za mu ba. Akwai wasu wanda suka tambaya ne, su suka ce suna roƙo ne da tsofaffi dattijai ne mata, suka ce suna so ne a ba su kyauta, su wanda za su kai gida su riƙa ɗora Ƙur'anin a gida. To sai na ce a yi waɗannan a kawo su, ba mu rubuta suna ba, ba ma rubuta suna wanda za mu ba mutum kyauta, ba ma rubuta suna, wannan ba shi a kai.
Tafi da shi gida, saboda kada wata ta ɗauki wanda aka sa markas kuma a je gida wata rana a ganta da markas a ji bata kyauta ba, kaga ba daɗi. Kuma mata suna da shige-shige, suna zuwa wani gida suka ga markas, kai a je ta sato katako markas ta kawo gida. So to je za wanda suka tambaye mu sai muka ga za mu sai mu ba su kyauta, mu ce wannan mun ba su ne kyauta, ba a yi mai rubutu ba, shi wannan daban. Kaga mutum shi kenan. Dan Malama Fatima ta rantse nan ta maimaita ta ce masu wallahi duk wadda ta kuskura ta ɗau wani abin markas ta kai gidan ta, radda na je gidan nan na ga markas sai na ɗauko shi, ko littafi ne ko katakon da ne, da haka kan ma ku fara ɗauka, wadda duk ta ɗauka na je gidanta komai tsiyarta sai na ɗauko shi. To kaga za a yi rigima ko Malam Zani?
Gaskiya ne.
To ta ce kayan markaz na gidan kowa ba ne, duk wadda ta sake ta ɗauki katakon nan in na je gidanta wata ran ta Allah ta sa na je gidan nan na ga katakon nan an sa markas, wallahi sai na ɗauko shi. Ta ce haka in ta ga Ƙur'ani, ta ga duk abin da ta gani an sa markas ɗin nan, ta je gidan wani ta gan shi, wallahi sai ta ɗauko shi. To kaga ba daɗi ko?
A'a, akwai daɗi ba an tambaye ta.
A shi yasa muke ba mutum ai dan kada ya ɗauke. Wata rana da aka yi wani karatu, wata da ta ji haza ta ɗau fensir ba sai ta je can lokacin mota tana can bai ta je ta ɗaga wannan abin gilas ɗin ta aje man shi a wurin. An ce wallahi kika ɗauki fensir kika kai shi gida zai iya zama maki matsala a lahira. Shi ne suka bari suka ce kai bari mu babban su kayan su, bari mu makala a cikin mota. A to ba daidai ba ne. Wanda yake kawo fensiran nan wakafi ne ake kawowa, za ka gan su nan da yawa lokaci wani kawai sai ya tashi, kowa da abin da zai tuno. Wata rana wani ya tuna ya ga fensiran nan ana amfani da su sun kare, kawai sai dai ka gan shi da cincirun don su ya zo a ba su ai ta herewa nan wani zaka ga masu hira sun taru suna ta herewa. Wata ma sai ta ɗaukai gaba ɗaya ta tafi da shi gida, ta dawo da shi tsaf an fere shi an kawo an aje, kuma wani ya sungume ya tafi da shi gida. Ta saboda haka abubuwa dai da yawa. Fa yakhruju ilaihim, in aka aje mai wannan abun karatu sai ya fito, shine abin da ya kawo wannan abin da ake ajewa ai karatu akai. Wa alaihi al-khushu, zai fito da tsoron Allah. Wa yudau ai wannan ko wa yudau udun, sai a sanya turaren wuta a kunna. Fala yazalu yatabakharu, ba zai gushe ba ana ta sa turare ana sa wurin yayi kamshi, hatta ya furuga min hadithi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, har sai ya gama maganan manzon Allah. Saboda haka abun nan ne ana haka nan. Faladagatu aqrabun 16 marra. Kuji ya ce an zo wata rana yana karatun manzon Allah nan aka samu wata irin kunama. Wannan kunama ai sai dai mu ce shaidaniyar kunama ce, domin ana karatun manzon Allah ta zo ta fara gasa masa cizo, kuma cizon da take yin nan ya saba ma al'adan kunama. Malam Sani, kai ka taba jin kunama da ta yi cizo har sau 16? Na'am, kaga wannan kunama ai dole a tunanin wannan wata irin kunama ce. Ka gan shi nan faladagatu ai 16 marra, ta cije shi har sau 16 tana gasa masa cizo. Wa malikun ya tagayyaru launuhu, aka ga kalan sana canzawa, wa yasfaru, yana yin wani yallo yallo yana ta juyawa. Wala ya qata wa haditha rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan bai sa ya yanke maganar manzon Allah ba, sai an kai ƙarshe. Ba za a datse shi ba, ba zai datse maganan ba saboda kada ya yanke maganan manzon Allah. Kaga ko ya kaga yadda Allah ya musu. To mu ko yanzu ka gani fa kana karanta shi abu goma waya, zaka bari ka gama wayan ne kafin ka kai ba ma fa hadisin ba, Qur'anin kanshi kana karanta abu goma waya, wanda zaka yi a ciki? Ka tsaya ka ce sai ka gama, ko ka ɗau wayan, ko za ka ɗau wayan ne ka datse karatun kawai ka ɗau waya ka ce karatu kake. In ma an yi sa'a kenan, in ba yi sa'a ba daga nan ka gama karatun saboda waya. In har ka ware lokaci kaza cewa karatun Qur'ani za ka yi, ko karatun hadisi za ka yi, ko karatun ilimin ka za ka yi mai ma amfani, wayan nan ka kai ta ma nesa da kai, ko kuma ka sa ta silent ɗin da in ka gama ka nemi wanda ya kira ka. Amma kana cikin yi abu goma, kana cikin yi abu goma, to wani za ka yi? Kana karatun Qur'ani an goma waya ka tsaya, kana magana da Allah ka koma ka dawo ƙasa kana magana da ɗan adam, wanda na adam ɗin wani ma shirman banza ne, ba abin da za samu. To me amfanin shi? In ka ba da lokacin karatu ya zama lokacin karatu ka ware, in ka ware lokacin da kuma za ka ba da kai wannan abun to shi kuma yi. Amma kana cikin karatun hadisi ko kana cikin karatun Qur'ani A bugo ma waya ka tsaya ka amsa ta ba daidai ba ne. To wani ma shi ayar Qur'anin yake sa ma a ringtone ɗin shi, a bugo mai bata ƙarasa ba kuma ya datse ta ya ansa wayan. Wannan kuskure ne ma sa ayar Qur'ani ko sa wani abu mai daraja cikin wayar ringtone ɗinka, tunda ba gama za a yi ba. A kira ka da shi kawai ka faɗi, kuma in kana bayi aka kira wayan fa. Duka irin wannan ba daidai ba ne, ba girmama Qur'ani ba ne ka sa shi ma ya zama ringtone. Ai rena shi ne ma ka sa shi ya zama ringtone, ba darajar tashi ba ne wannan, ba darajar ta Qur'ani ba ne. To mutane ai ta nuna masu irin waɗannan abubuwan, zaka ga mutum kamar abun nan ba. Ga abin da ake nuna mutane na daidai, wani shi ko abin da yake ƙoƙari ya nuna mutane ba daidai ba kawai, kuma mutanen sai su bi wancan. Ku diba ran nan fa na ga wani malami wai har cewa fa yake, kuma malamin nan fa ba yaro ba ne balle ma a ce banda ma rashin ilimi akwai gangancin ƙuruciya. Wannan dattijo ne bi ma'anar kalma, wai amma yana cewa wai in ka bari wai baka ji waƙa ba wai ka yi ma kanka asara. Wai in baka jin waƙa ka cuci kanka, ka cuci zuciyarka da baka ji yadda ita daɗi da waƙa ba. Ka jo duk ko dattijon arziki ba zai faɗi wannan ba, ko ba magana ilimi ake ba, ba zai ma faɗi wannan ba. Ya ce maka wai in baka ji waƙa ba wai ka cuci kanka. Ka nemo waƙa wadda ta yi ma daɗi ka riƙa ji, ko ta Hausa ce ko ma ko ta mece ce dai, ka samu waƙa wadda ta yi ma ka riƙa ji kawai. In baka jin waƙa ka cuci kanka. Fala haula wala quwwata illa billah. Malami ya zo ya faɗi wannan magana a cikin abun nan ba, abun nan ya ce wai a ji waƙa. Yanzu ko da can ku da kuka girman, in kuka zo aka ji ana kiɗi ana waƙa a ƙofar gida, ba baban ku zai fito ya faɗa ya ce gidan nan gidan maguzawa ne? Amma malami ya fito wai ya riƙa faɗi a duniya dan dai kawai mutum shi yana so ya saba wa mutanen kirki, shi ya nashi khalif tu'raf, ka saba saboda a san ka. Duk malamin arziki ba zai ce wai kiɗi wai mutum ya zo ya riƙa jin waƙa wai har abu ne har yana ce mutane. In ma da a ce shiru yayi, in masu yin suna yi baka iya hana su, amma kai kira kai da awa ka ce mutane wai su zo su ji, wai mutum ya zaɓo waƙar da yake so ya riƙa ji, in ko bai ji ya cuci kanshi. Kenan har tana da wani amfanin da ma har mutum bai ba ya cuci kanshi waƙa. Na?
Kan wannan ne Albani ya maida wa Ahmad Gazali raddi.
Sosai.
Raddi mai tada hankali.
To ba dole ba ne, ba dole ba. Ya za a yi mutum ya zo ya ce wannan fa duka fa wannan maganganun na fa banɗararrun mutane ne irin su Muhammad Gazalin da kai magana yanzu. Irin wannan shi yana nan shi ke halartar da irin waɗannan abubuwan ya ce a zo a yi saboda wai a saje da 'yan duniya ko a sa. To ina ruwanka da sajewa da su? Mun karanta nan cikin Ighathatul Lahfan an faɗi sharrin kiɗi da waƙa. Abdullahi bin Mas'ud ya yi maganan cewa in dai mutum zai riƙa jin kiɗi da waƙa to ko ya shirin cewa zai zama munafuki, saboda kiɗi da waƙa yana tsiro da munafuci a cikin zuciya kamar yadda ruwa yake tsiro da ciyawa. Amma mutum ya zo ya ce wai mutum wai in ma bai ji waƙa ba ya cuci kanshi. Haba ya jama'a. To amma dai Allah ka fahimtar da mu gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Shi fa mawaƙin a cikin Igatha ya magana, aka ce ya yi tafiya ya zo ya zauna wani wuri shi da yaran shi 'yan mata, aka zo aka ce za a yi masu buki, a yi masu a kwana ana kiɗi da waƙa, ya ce shi bai so. In ko an ce sai an mai wannan kiɗi da waƙan to shi zai ci gaba ya tafiya. Aka tambaye shi ya ce saboda yana da yaran su 'yan mata, ya taho tare da yaran shi 'yan mata. Menene illa? Ya ce duk matashin da ya dinga jin waƙa, kiɗi da waƙa, ko 'yan matan da suke jin kiɗi da waƙa ko da yaushe, to kakkai mamakin aka ce ma sai sun yi zina. Haka bai magana. Amma wani ya zo ya ce wai ma mutum bai ji ba ya cuci kanshi. Kuma yana nan cikin Ighathatul Lahfan, an yi har littafi aka rubuta, ibn aka yi littafi mujalladi 2 akan kiɗi da rawa da abun nan ɗinsu, matsayinsu a shari'a. Duk malamai sun yi maganganu akan wannan. Bayan Allah sun tafi akan abubuwan nan ba su da kyau. Abdullahi dan Umar wata rana busa ma ya ji, ba ma wai kiɗin ba ma, busa da sarewa, ya bar hanya ya kauce, aka yi ta tafiya sai da ya ce ba a ji, aka ce ba a ji. Ya ce to haka ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Da ya ji wata rana busan nan sai da ya saki hanya ya yi nisa inda ya kai baya ji, sannan ya dawo kan hanya. Ya ce haka ya ga yayi. Kiɗi da waƙa ba sa zama da Ƙur'ani wuri ɗaya. Ƙur'ani littafin Allah ne, kiɗi da waƙa abin shaiɗan ne. Don haka ba sa zama da littafin Allah da Ƙur'ani wannan na shaiɗan a zauna wuri ɗaya, ba za su zauna ba har abada. Tamma mutum ya zo ya ce wai mutum bai ji waƙa ba. Na?
Imam Ghazali yake cewa shaiɗan ya zo ya tambayi Allah cewa abubuwa guda biyar daga ciki
Shi Imam Ghazali Abu Hamid kenan.
A ciki daga cikin abubuwa biyar ɗin da lissafa, shi ne sai kawo yake cewa ya tambaya sai shaiɗan ya ce, ya Allah, ka ba al'umma Qur'ani don su shirya, ni ko menene Qur'ani na yake kiɗi da waƙa?
To kaji ga wanda ya kamata ku ji cewa Imam Ghazali Abu Hamid, shi na gasken na kirkin, ba wannan na shedanin na yanzu ba, shi wancan na asalin, shi wannan Muhammadu Ghazali sunan shi aiko Ahmad Ghazali, Ahmad Ghazali sunan shi wannan. Shi yana da littafi, shi ya Johnny wani na Qur'ani ne, wane ne, menene Johnny komi. To shi ne shi yake cewa wancan abu, wancan din aka tambaye shi aka ce an ba shaidan ya tambaya ya ce an ba menene kace ma?
Allah ka ba al'umma Qur'ani.
Eh, yawwa, ya ce ya Allah ka ba Qur'ani, ka ba mutu al'umma Qur'ani saboda su rabauta. Kun ji fa, kana ji malam Sani, shi shedan ne ya kai kuka, ai shi ma ya san akwai Allah. Ya gaya ma Allah ya ce ya ba Allah ka ba mutane Qur'ani saboda su shiryu, shi kuma me za a bashi a madadin wannan saboda shi halakakke ne? Aka ce an bashi kiɗi da waƙa. Duk wanda ya bi wannan to sai to wa shu'ara yattabi'uhumul ghawun, halakakku ne ke bin su. To saboda haka ya ce to shi an ba su Qur'ani dan su shiryu, to shi me za a bashi kuma saboda mutanen irin shi? Aka ce an ba su kiɗi da waƙa, duk wanda ya bi shi cikin nan ya tafi ya gama yawo. In an jiyar da kai ba matsala, in kai ne ka zo ka abin nan wadda ka ji dole shikenan, amma a ce har kai da kanka ka nemo wadda kake so kai ta ji, kuma wai har a ce ma in baka ji ba wai ka cuci kanka. Haka fa magana ko kuma ku wanda suka ji ai sun ji ko? Ya Allah kyau, Allah kyauta, Allah shiryar da mu. Walamma faraga, ai wannan lokacin da ya gama karatun nan min almajlisi wa tafarraqa an-nas, shi Mutarrib ba shi ke ba mu labari ba, ya ce lokacin da aka gama karatu mutane suka watse, kuma ka kalli dauriya irin ta mutane. Ai kaga tunda wannan abun ana ta canza ana gani, kai ka san ɗaliban masu lura ai ko, amma fa duk da haka ya cinye bai gaya masu abin da ya samai ba a wannan lokacin. Ba dole ba ne faɗin matsala sai in ta zama dole abun nan ba, in ya zama za ka faɗe ta kuma inda yake yana da amfani. In ciwo ne wanda kake ga mawa likita ne ko yana da wani sani na magani cewa kaza ko na damuna, ko ka san magani ya ce ka sha kaza ko kai magani kaza, wannan ba matsala ba ne. Amma matsala ka tara mutane ka riƙa gaya masu matsalar ka ba daidai ba ne. Shi Imam Malik lokacin da aka mai duka fa sai da ya kai ga fa yana yin yoyon fitsari, yana fitar da fitsari, har ya daina zuwa masallaci ta dalilin wannan, amma bai gaya ma kowa ba. Sai da ya zo kusa da zai mutu ne yake cewa ba dan kada ma ya mutu ba a yi tsammanin wata fahimta ce ta ilimi har ya sa ya daina zuwa masallaci jam'i, da bai gaya ma mutane abin da ya same shi ba. Ya ce shi dai da aka yi mai dukan na ya samu matsala bai iya riƙe fitsari, kuma yana jin kunya ya shigo masallacin manzon Allah yana ɗigar da fitsari a cikin masallacin nan ba zai iya ba, saboda haka ya daina zuwa jam'i. To ya ce wannan shi yasa ya gaya ma mutane don kar su ɗauka cewa ilimi ne ko kuma su ce bari su tausaya mai kamar ya kai kukan Allah. Idan ya faɗi cewa larura ce za su tausaya mai kenan, kamar ya kai kukan Allah kenan akan cewa yana da wata damuwa. Idan kuma ya shiru su ɗauka cewa ilimi ne, kuma in bai gaya masu ba ya ɓoye wani abu na ilimi. To auna, ba komai ba ne kawai da ka ɗan ji abu kirit kawai kai ta kuka, ka daure wani abun ka daure. In ko za ka faɗi ma to faɗe shi inda akwai maganinsa. In rashin lafiya ne ka gaya ma wanda yake da tajriba, watakila zai gaya ma maganinsa. Saboda kada kai ta fama da ciwo kuma kana tare da wanda ya san maganinsa baka san baka yi magana ba, amma ka ba sai kai shiru. Falamma faraga min almajlisi, yayin da ya tashi daga wurin zama na karatun nan, wata farraqan nasu, mutane suka tashi. Qultu ya Aba Abdullah, sai ce ya Aba Abdullah, laqad ra'aytu minka al-yawma ajaban, yau na ga abun mamaki wurinka, na ga jikinka kana ta canzawa, ban san menene dalili ba. Faqala na'am, ya ce gaskiya ne, innama sabartu ijlalan li hadithi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya ce na cije ne na yi haƙuri saboda girmama hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kaga nan fa'idan malami da ke da zai yunkuro, malami na zai yunkuro ya taso kamar zai zo ya ce wa shugaban sabar, ya ce yawwa shugaba kaji, zai ƙara mubayi'a. Wai ka'ida ne ma gidanku ne inda Yawwa, awa kai kan ba ma dole kai sabaru ba. Ba kuli yanzu ka yi shiru sabaru. Na dole ne sabarin shi ko? Eh, ka gani shi dole ya sabaru. Ko ga fa shugaban sabar nan a layin ka da mataimakin shi kana gani alai zuwa ka lura fa a kula fa hattara aka ce suna cewa hattara. Ko ɗazu ka gaba ka nan fa an yi raga-raga da gidan nan ɗazu ɗazu har wasu ba ana tsoron kada su zo su baro gidansu su dawo mu ba gashi shugaban kai kana nan ne da za ka yi karatu kai ina yau afa ana magana an riga an gama ba kan eh wani Allah ya sa yau Usman na nan ba ai gidan ma gaba ɗaya da ya mutu. Ko da yake ga Usman ga injiniya suka taru suka ce sai fa sun riƙe gidansu gagau, amma irin su Alhaji Ayuba ina ba yau ina kaga ba yanzu ma bai nan an ƙara danne su kawai shikenan aka dawo an jima ba magana. Eh, shi ko ɗayan Malam Ayuban dama sabaru yake kaga ba rigima, amma wancan kam shi ɗan shukuru ne ka gani. Malam Sani ga sanan sun jera da shi da magayaƙin sabaru. Eh, na da shi Malam Sani ko? Eh, gashi da riga. Eh, gashi da riga sanyi ki muka kasa gane shi. Ka za mutum aka fara sanyi mutane da yawa sai su rikida. Akwai ya sabaru kawai ya kisa riga sanyi.
Wato na duka
Na?
Kai ka ba mu ilimi. Ka ce idan mutum ya bar jikin shi ya cutu sai an shara al'ara shi.
Na kare na kare wani riga sanyi ka kawai.
Ce kai ka faɗi gaskiya ni kuma riƙe ka.
To, da shi kenan. Wa qala Abu Zur'a law halafa rajulun bit talaqi ala ahadith Malik allati fil Muwatta annaha siha kulluha lam yahnith. Aka ce da mutum zai rantse, mutum ne sai ya rantsuwa, ya rantse da matashi, ya rantse da sakin matashi, ya ce idan hadisan da ke cikin Muwaɗɗa gaba ɗayansu ba ingantattu ba ne, to matashi ta saku. Kazan wannan shine da aka yi magana aimanu talak, tunda shi malam ya ce makaruhi ne yin wannan aimanu talak ɗin ko? To amma sai mutum ya yi rantsuwa ya ce idan akwai wani hadisi a cikin Muwaɗɗa wanda ba ingantacce ba ne, to matashi ta saku. To ba ta saku ba matan, saboda iya sani duk hadisan da ke cikin wurin na ingantattu ne. Shikenan sai a ce matar shi na nan. Wannan an faɗi ne don ƙarfafa abin da ke cikin Muwaɗɗa ɗin, don a ƙarfafa girman abin da ke ciki, cewa da mutum zai rantsuwa ya ce hadisan da ke cikin Muwaɗɗa gaba ɗayansu ingantattu ne, in ko ba haka ba matar shi ta saku, to ba za a ce matarka ta saku ba, tun da za a duba ba a ga wanda ba ingantaccen ba. Ya fito saboda mahimmancin yadda Muwaɗɗa take. Ai littafi ne wanda bai kamata ma ce ɗalibin ilimi bai san shi ba ma dama dole ne, amma wannan mabadi ne yana cikin inda mataninsa zaka karanta, wannan yara ake koya mawa saboda su samu su riƙa haddace matanin hadisi. Amma in an karanta shi a matsayin matani, to za a zo ne a bi littattafansa wanda aka yi sharhin su, aka yi bayanin su, to sannan ne za a fahimci tsuran abin da ake nufi a cikin abin. Wa kana Malik la yadkhulul khala. Imam Malik baya abun nan ba, baya shiga cikin kewaye. Kawai ba mu fa iya wannan abun, gaskiyar magana sai dai mu karanta. Malam Sani, Imam Malik ya kasance bai shiga bayi illa kullu thalathati ayyamin marra. Duk kwana uku yana shiga bayi so ɗaya ne. Na'am. A maka gaskiya ka ce a alan guburo yawwa kai nake so ma ka gane. Yana ci abinci mana, amma ba irin yadda kake ci ba. Eh? Ba wani baiwa, aiki ne kawai za ka yi. Ai ba komai ne baiwan ba. Ka ci ka ƙoshi kai shi haka ya zai yi? Shi ne baiwan ta farko. La yadkhulul khala'a illa kulla thalathati ayyamin marra. Baya shiga bayi sai dai duk cikin kwana uku ya shiga sau ɗaya.
Wa yaqulu, kuma ya ce wallahi laqad istahayaitu min kathrati taraddudi alal khala. Ya ce wallahi ina jin kunyan yawan yanda nake shiga bayi, ga aiki a gabana. In ka ce Malam Ali, a hakan ma fa shine in ya shiga so ɗaya a cikin kwana 3, in ya fito sai ya ce wallahi na jin kunya yadda nake yawan shiga bayi, ga aiki a gabana, abin da ya kamata a yi sai in ta zuwa bayi kawai ina biyan buƙata cikin bayi. Ta na'am. Wa yurkhi sultana ala rasihi hatta la yaqo wa yarkhi amine al-taylasana ala rasihi hatta la yura wa la yara. Kuma sannan in ya zo sai ya saka alkyabba sai kulle kansa lokacin ya shiga bayin nan, shi kada ya ga kanshi a bayin, kada kuma a gan shi, yana jin kunya ya ce ka ganni bani a bayi, ce a riƙa gani na a bayi, mala ce ina jin kunya. Yau da kan yana maganan sai ya sa wannan abu ya rufe kan shi, ya ce kada ma ya ga mutane masu gan shi, wannan abun kunya da nake yi malam, ina shiga bayi so uku so ɗaya a kwana 3, ga aiki tukuru a gabanmu. Ta kai gaskiya malam, Allah dai ka samu cika da imani mu, amma dai mu samu ma a tada mu dai kusa da mutanen kirkin a ce ku bi su, gaskiyan magana. Amma aikin nan in kana kallon shi ba ƙarami ba ne. Al-masdar wa qala al-Bukhari asahu al-asanid na Malik an-Nafi' ibn Umar wa tusamma as-silsila adh-dhahabiyya. Mafi ingancin isnadi da za a samu daga Malik an-Nafi' an Ibn Umar, wannan shine ake cewa wa tusamma as-silsila adh-dhahabiyya. Wanda aka samu akan wannan alfu ne Muwatta, allafa ay allafa Muwatta rahimahullahu ta'ala fi 40 sana. Imamu Malik yayi wannan Muwatta, an shirya abin da ke cikin shekara 40. Wa aradahu ala 70 faqihan min ahli Madina. Sannan kuma aka gittar da shi, aka karanta shi gaban mutum 70 daga cikin manya-manyan jigajigan malamai na Madina, aka kai masu, ya kai aka kai mu waɗannan karanta aji ko akwai wata matsala a gyara. Wa qala al-Imam Malik ma bittu laylatan illa ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ko ai dole wannan mutum ya samu wannan matsayi, ai dole ya faɗi waɗannan maganganu. Shi da kanshi, kaji Malam Sani ya ce ban taɓa yin wani kwana guda ɗaya ba face sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin mafarki. Imam Malik ya ce bai taɓa wani kwana ba ya kwana face sai ya ga manzon Allah cikin mafarki. Unzur Tanwir al-Hawalik, ka duba nashi, wa raji tarjamatuhu fi ay Tadhkiratul Huffazi wal A'lam dika wa Duwalul Islam wa Tahdhibut Tahdhib dika wal Bidaya wan Nihaya dika. In kana so ka je can ka karanta, akwai ma littafi, ba sai ka je can wancan mujalla, akwai guda ɗaya da aka yi al-Imamu Malik sunan shi, duk an yi bayanan waɗannan maganganun na ciki. To ai ko kaga ashe ba mamaki ba samun wannan matsayin naka. Masaban ko Imamu Malik ba ƙaramin daraja yake da shi ba, kuma masaban Imamu Malik tana da ƙarfi matuƙa, tana da ƙima sosai a wurin ɗaliban ilimi. Abinda kawai matsalar da muke samu rashin ma sanin ta sosai. Mutum ya ce gidansu ne kuma bai san gidan ba, kaji rikicin. Amma da mutum zai shiga gidan kuma ya koya yadda ya cancanta ya koya, to gaskiya ba ƙaramin abu ba ne. Kuma ba laifi ba ne mutum dan ya riƙe ta, tunda babban abu ne, matsayi ne babba. Ya fito ko? Waƙila lahu kaifa asbahta, ya ce an taɓa tambayansa aka ce ya ka kwana? Qala fi umrin yanqusu wa dhunubun tazidu. Subhanallah. Kaji Malam Sani mai wannan matsayi, an tambaye shi wata rana aka ce ya ka kwana? Ya ce na kwana shekaru na raguwa, zunubi na karuwa. Kaga bambancin su fa da mu kenan. Mu yanzu mutum ya ma kwana 360 mahaukacin, wai shi ya ce wai ya kwana 1 year plus. Sau da sai ya tashi ya gayyato a kashe kuɗi a yi ta rawa. Yaro kawai ya kai shekara 1, wai sai iyayen shi su zo su ce wai za su yi mai birthday, su ɗauki maƙudan kuɗi su kashe, wanda a cikin wannan kuɗin wani ma uwar shi ma tana jin yunwa ko kuma tana da buƙatar kuɗi, bai ɗau kuɗin ya bata ba, amma ana murnan ɗansu wai ya yi birthday. Ya yi birthday banza, ya yi birthday shekara 1 ko ya yi birthday shekara 2, a kashe kuɗi masu yawa saboda wannan bikin da aka kwaikwayo daga gidan Yahudu, gidan Kiristoci. Su sun kwaikwayi namu. Ko mutum wai yau ya shekara 70 ko ya shekara 80, har da mai 81, amma wai a kwashi maƙudan kuɗi, ya kwashi iyalansa su tafi har ƙasar waje, Wai sun je bikin birthday, wai ya shekara 80 har da ɗaya. Bayan ga wasu nan na fama da masifan yunwa da abun nan, ba su ci ba su sha ba saboda hauka, saboda samun matsayi. Inda can yana ƙauyen su ne, ya zai je wannan birthday ɗin yanzu? Amma yanzu mutum ya samu wuri kawai, mutum ya samu wuri kawai, sai mutum ya shanya inda ya ga dama, ce wai birthday. Wani shi har sarki ne ma, ga rawani, ga rawani, ga alkyabba ya sa, ya zo ya tara matansa guda huɗu, ana ta ɗora hannu bisa juna, wai ana mai birthday. To ai ma ni bai burge ni ba. Da sai ya sanyo gajeren wando, ya sanyo facing cap, matsiyaci, ya zo ya yi daidai da arnan sosai, ya zo ya yi birthday. To me yasa zai sa alkyabba? Alkyabba ta gidan masu birthday ce? Rawani na gidan masu yin birthday ne? To me yasa zai sa rawani da alkyabba ya so ya ce yana birthday? Da sai ya je ya sanyo gajeren wando irin na zuwa wanka rafi, su ma matan su sau gajeren wando, su sanyo skirt, mini skirt, su zo tare da shi su daddafa saboda su tabbatar da su arna ne, suna kwaikwayon arna cikakku. Ai birthday bai yi ba tun da suka yi wannan shigan, sun ɓata shi. Da sai ya je ya sanyo facing cap ko ya sanyo coat da necktie ya sa a wuya ya ɗaura, su kuma su sanyo skirt, su sanyo siket, su tsefa gashi, su fito, su waɗin suka ga dama su yi irin wannan kulle-kullen irin na mahaukatan nan, su yi baroroje, su fito kawai su zo su yi ta gaisa da shi, su ce ya yi birthday. Ai shine sun yi daidai da waɗancan sosai. Amma me ya kai su sa babbar riga, su kuma su sa zane da riga, su sa gyale su naɗa? Ai da sai su fito timbir daga su sai siket da wannan rigan haɓaka wani ƙato ya tsallake gada. Su zo a sanyo ta kawai, su zo su tabbatar da su sun iya arnanci. Kama su zo su yi wannan, su ce suna birthday. Wasu na fama da yunwa, wasu na fama da masifa, mutum ya kashe kuɗi, maƙudan kuɗi, wai ai mai bikin wai ya shekara 50, ya shekara 60, ya shekara abin nan ma. Wannan hauka ne. Ba tunanin addini a irin wannan, kwaikwayon Yahudu ne. Kuma man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda ya kwaikwayi wasu mutane, cikin su za a tada shi. An yi magana na Ali bin Abi Talib yana cewa wallahi duk wanda wani abu na Kiristoci ko Yahudu yake burge shi, ko kwana yake yi a cikin Hijir Ismail yana sallah, yayi azumi, ya kwana sallah da tsaye a wurin nan, ya kwana tsaye, wallahi ranar lahira sai an tada shi cikin su. Ba daidai ba ne, hauka ne wannan. Balle kuma wanda kake tunanin ma kada ya yi abun. Yau ni dai ban ga wani abun da wanda ya shekara ma 70 balle 80 wai yake nema wai na duniya har ya zo ya ce wai shi yana, wai yana bikin birthday, ana yi masa busa, ana yi masa kiɗi, suna ko bai rawa ba, ai abun nan ne. Ko kuwa zo a yi ta rawan gaban shi yana zaune yana kallo, wane masa bikin birthday. To shi kaji yanda wannan su da yake bayan Allah ne, kaji abin da suka ce. Kwana ɗaya ne ya wayi gari ba shekara ba, ya tashi da safe ne aka tambaye shi ya ka kwana, ya ce mun kwana shekaru na raguwa, zunubi na ƙaruwa. Wa qala Malik inni la ufakkiru fi mas'alatin منذ bud'a asharata sana mattafaqa li fiha ra'yun ila al'an. Yace ni yake cewa ya kasance yana tunani wata rana akan wata mas'ala sai da ya kai shekara 10 yana ta tunanin wannan matsala. Mattafaqa li fiha ra'yun ila al'an, kuma har yanzu ban fahimci ra'ayin, ina nan ina ta tunani akan ta, har yanzu ban gane, ban tabbatar da ra'ayina akan ta ba, in ji abin da za a ce shine ma'anarta. To kaga wannan ya ka gani, ai kaga kullun tunanin su kenan ga abin da suke nema su samu daidai. Wa zakara al-Imam Ahmad Malikan, an ambaci Imam Ahmad ya ambaci Imam Malik, faqaddamahu ala al-Auza'i wa Thawri wal Layth wa Hammad wal Hakam fil ilmi. Imam Ahmad ya ambaci Imam Malik sai ya gabatar da shi, ya ce ina ai Imam Malik yana gaban Imam al-Auza'i, yana gaban Imam Thawri, yana gaban Imam al-Layth wa Hammad wal Hakam fil ilmi, duka yana gaban su. Wa qala huwa imamun fil hadith wal fiqh, ya ce kai in fa ana maganan hadisi ne ko ana maganan fiqh, Imam Malik jagora ne kawai, shi liman ne a nan, shi ne jagora a gaba yake. Saboda ka an san waɗannan abun na
Wanda zai fito a wannan waje duk waɗannan su kuma fa tabi'ai ne.
Eh, waɗannan ba to kaji ma wallahi gaskiyanka ne. Ƙarin bayani ne kuma yana da kyau cewa abin da zai ƙara fito ma a fili kuma waɗannan da aka yi magana na gaban shi nan su tabi'ai ne, shi kuma ba tabi'i ba ne, tabi'i tabi'in ne. Saboda haka amma yana gaba da su. Waɗannan jigajigai ne sosai, Auza'i, Imamu Thauri, Da Laith da Hammad da Hakam ɗin nan duk mun yi maganar su a cikin Az-Zuhadu Miya ko da aka yi magana wannan ko Suwar min Hayatut Tabi'in.
Wannan da muka magana kan Imamu Sauri, ɗaliban Imamu Sauri.
Haka ne.
Wanda ya biyo bayan shi ɗalibin shi.
Haka ne, gaskiya ne. Shine ma yaushe ma muka yi shi jiya, wannan satin ne ko? Shi Imamu Thauri da aka yi magana aka ce duk wanda suka biyo ba, ai cewa aka yi ma kun zo ba ku ga annabin ku ba, amma tun da kuka ga Imamu Thauri to ya zama maku hujja kawai ku bi abin da annabi ya ce kawai. To amma ku duba fa sai da aka yi magana Imamu Malik ya shalle su, ya wuce su. To ko wancan matsayin ma aka faɗi nashi manaqib ɗin can da aka faɗi nashi a ce ya ce kullum in ya kwanta bacci sai ya yi mafarki ya ga manzon Allah, ai ya isa. Qala Ibn al-Qasim ay aqdi bi Malik ay talab al-afdi bi Malik ay afda bi Malik talab al-ilmi ila an naqada ay saqafa baituhu fa ba'a khashabatan thumma malat alayhi ad-dunya ba'd. Yace ai ya kai ga Imam Malik ya kai saboda neman ilimi a lokacin can baya har sai da kaga rufin gidan shi ya ballo, kama a ce irin yadda rufi ake yi ɗin nan kawai katakon ya ballo saboda ba ruwan shi da su kawai abun nan ne. Saboda haka ya zo abun nan ba ya ɗauki katakon na abun nan ɗin ya je sai da shi saboda yana da bukatan rayuwarsa. Wato yana ta karatu, yana ta hidiman karatu, ya daina maganan neman duniya, babu wani abun nan, har sai da abu ya kai ga tsanani rufin gidansa ya ballo. Da ya ballo kawai ya ga wani katako ya ballo a cikin katakon mai kyau, kawai ya zare shi ya sayar saboda ya biya bukatan gidan shi. Sannan bayan haka nan kuma Allah ya juyo mai duniya ta dawo daga baya, buƙata ta dinga biya ba tare da abun nan ba. In ka bi Allah shi kenan, man kana lillahi kama yurid kana Allahu lahu kama yurid. Duk wanda ya bi Allah tabaraka wa ta'ala yadda yake so, Allah shi ma sai masa yadda yake so. Ka bi Allah ka gani. Kuma ba ran nan muka karanta ba, ai akwai sunan wasu da na ɗauko nan ran nan cikin wani littafin mu ne da muka karanta can cikin, ina jin littafin mu ne na istikhara ko. Mutanen nan guda huɗu da za ku ji sunansu, an ce sun tafi ne a matsayin suna tun tafi neman ilimi ne. Gashi nan na ɗaya Muhammad bin Ishaq bin Khuzaima, kun san Ibn Khuzaima dai. Sannan Muhammad bin Jarir Dabari, kun san shi. Sannan Muhammad bin Nasar al-Marwazi, kun san shi. Sannan Muhammad bin Harun ar-Ruyani. Shi waɗannan dukkansu waɗannan mutanen guda huɗu su ne wata rana sai suka haɗu, dukkansu jigajigai ne waɗannan na ilmi. Malam Sani, kana ji? Kai nake kira saboda in jawo hankalin wasu. Eh, ta kira Malam Sani ko in daina kira ne? To sai waɗannan mutanen suka haɗu a wuri ɗaya wata rana sun tafi neman ilimi. Suka je suka zauna, suka kama ɗaki inda suke zaune su duka su huɗu suka zauna wuri ɗaya, dukkan su jigajigai ne, kowane ne ba wane ne ba cikin su a wurin Allah. Mutanen nan suna da girma. Sai suka zauna cikin ɗaki, sai suka ce to gaskiya fa guzurinmu ya ƙare kuma yunwa ta dame mu. Sai suka ce abin da za a yi yanzu dukkansu, saboda Allah ya sa kowa ne ma kowa zaton alkhairi. Sai suka ce abin da za a yi yanzu, ɗaya daga cikinmu ya tashi ya yi sallah raka'a biyu ya roƙa mana Allah ya ba mu mafita, saboda mun shiga cikin kunci. Sai aka rasa wa zai tashi, wannan ya ce wane, wannan ya ce wane, wannan ya ce wane, wannan ya ce wane a cikinsu. Har suka yi ƙuri'a, aka ce to sai yanzu sai dai a yi ƙuri'a. Aka yi ƙuri'a ta faɗa ma ɗaya daga cikinsu, shine wannan Muhammad bin Harun ko haka muka namanta wanda ta faɗa mawa. Su huɗu ne. To mu ɗauka dai sai ta faɗa ma ɗayansu don kada mai kuskure. Sai ɗayansu ya tashi ya fara sallah, yana alwala zai fara sallah. Ya kabbarta sallan nan kenan kafin ma ya fara addu'a, kafin ya gama sallah ya fara roƙon Allah, ina taimako ya zo daga Allah. Daga yin alwala ya gama alwallan ya tashi kawai kabbarta sallah, kafin ya fara sallan sai dai kawai aka fara ƙwanƙwasa ƙofa. Ana ƙwanƙwasa ƙofa, aka ƙwanƙwasa ƙofa, ɗaya daga cikinsu ya buɗe. Sai aka fara tambayar sunansu ɗaya bayan ɗaya, ana cewa ina Muhammad bin Ishaq bin Khuzaima, ya ce gani. Sai aka ce ga dirhami 500, ga dinari 500. Aka ce ina Muhammad bin Jarir, aka ce ga shi, shi ma aka ce ga dirhami 500, a dinari 500. Haka aka yi ta kiransu har aka kai kan wanda ke sallan. Sai aka ce shi kan gashi ne yana sallah.
Sai ya jira shi, shi mai abun nan ɗin ya ce kai ma ga dinari 500. Sai ya ce jiya ne sarki yana baccin rana, sai ya yi mafarki an gaya masa an ce ka tashi ka aika, akwai wasu bayina suna nan a wuri kaza wuri kaza, yunwa ta dame su, a kai masu agaji yanzu yanzu nan. Wannan shine sarki ya tashi fargaga ya ce a zo wurin, a zo, kuma gashi nan an zo da sunansu aka kira mai, aka ce da wane da wane da wane da wane, su huɗu, kamar yadda kuka ji na kira maku sunayen nan, haka aka kira su aka ce bayina ne, bayina ne, suna da buƙata, suna jin yunwa, ka je ka kai masu agaji. Aka gaya ma sarki. Shine sarki ya tashi ya aiko da dinari 500 biyar aka ce a ba su. Ya ce kuma sarki ya ce shi bai san inda kuke ba, amma dai ni na zo na gani. Ya ce idan wannan kuɗin sun ƙare to kada a jira sarki, kawai a ɗayan ku ya je ya ce kawai abun nan ya ƙare, kawai za a yi ta maimaita ila masha Allah. Kaji Malam Sani? To da ka gani kenan, mutum kawai ya dogara ga Allah, Allah zai bashi mafita, ko an sani ko ba sani ba. Kaga wannan ba su roki kowa ba, su ma fara ba ma. Kana jin cewa suka yi ɗaya daga cikin mu da suka ji dai yunwa ta kai ta kai, ba za su fita su yi roƙo ba. Sai suka ce abin da za a yi yanzu, mun shiga wani hali, ka tashi kai mana kai sallah raka'a biyu ka roƙan mana Allah ya ba mu mafita. Sai aka ce a kai dai kai, wannan ya ce kai dai kai, wannan ya ce kai dai kai. Sai aka rikice, sai aka ce to ai ƙuri'a, wanda ta faɗa mawa shi zai yi. Shi kuma yanzu ya tashi alwala ya fara yi, kafin ya kabbarta sallan Allah ya kawo mafita. Kun gane? Ta sai dai kuma ina muka gano, sai ka zo ran Juma'a da asuba ba mu faɗin littafi ya kyauta haka da now eh
In aka faɗi darajar sai Imam Malik, akarmakallahu, Imam Malik dan Madina ne.
eh Now eh eh
A Madina ya rayu, a Madina ya karatu, ta a Madina ya mafati.
Eh.
Waɗannan mutane, Allah na tuba, akarmakallahu, ko a yanzu an aka duba rayuwarsu da tamu, ai tafiyar nisa da nisa.
Haka ne kuma, ko 'yan Madinan ba haka ne, to balle kuma da gaskiya ne.
Kuma ko a yanzu nan an yi in ka samu ɗan Madina nan ka ce ina ne kabarin Imam Malik, zai ce ga yana a cikin Bakiya, gab da shiga Bakiya za a gashi.
Mhm. Ta.
Ko a lokacin suna girma, abu ne da ya rikice suka ɓatar da abubuwan, amma a da ko a wancan karni suna girmama wannan wuri ba.
Sosai. Ai malam, na'am.
To sannan kuma ga wannan ba Allah nan a yanzu wannan karni ga yayi mafaki kamar Abubakar Aljazairi.
Eh.
Shi ma wannan dan Madina ne.
Eh.
A Madina ya rayu.
Eh, gaskiya, tunda da shekara 6 ya je Madina.
To yanzu akar makallan su irin wannan mutane, kai da kana zuwa ma inda suke, kai kasu mutanen nan al'amarin sai dai abin da Allah ya so.
Wato na fahimci abin da kake nufi, amma ka rabu da mutumin da aka ce maka shi ba gaskiya yake nema ba, to yadda za ka yi da shi. Tun da dai ka duba fa, jiya fa muke karanta kissan Rukana bin Yazid. Ka dubi Rukana fa, ya fa ga manzon Allah ne ido da ido. Kuma banda ganin manzon Allah, ya san manzon Allah tun sadda ya taso. Tun da lokacin da yake magana har sai da ya ce na san ka baka taba ƙarya ba, haka fa ya gaya ma annabi. To tun da ya san shi bai taba ƙarya ba, yanzu ya zo a ce Allah ya aiko shi kuma ya san bai taba ƙarya ba, me matsala ya bi kawai. Amma kaga fa sai ya ce na san ka tun da kake baka taba ƙarya ba, amma ni ba zan bi ka ba. In kana so in bi ka sai dai mai kokowa ka kada ni. Saboda shi ya san a Maka ba taba kada shi ba. Kuma aka yi kokowa aka kada shi har sau uku, aka ɗaga shi aka lule aka liƙa shi da ƙasa ta ɗaya, ce bai shirya ba. To menene shirin? Ya nemi izinin Lata da to yi gama gama abin da za ka yi. Aka ƙara ɗaga shi aka sama aka liƙa da ƙasa na uku, har sai da aka yi sau uku. Ya ce lallai ka cika mai sihiri. Kaga bai yadda ba. Ya ƙara juyawa abin da bai faɗi ba da, tunda ca in ka kada ni an gama, amma sai ƙirƙiro wani ya ce ka kira itaciyar can ka ce ta zo. Annabi ya kalli itaciyar da ya nuna masa ya ce ya shajara a ƙabili nuhoni kawai. Itaciyar nan ta ɓaɓɓako daga inda take, ta ɓaɓɓako ta tattaho raga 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 da 'ya'yanta da ƙasa ta jawo giri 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 kai ta zo gaban manzon Allah ta tsaya cak. Amma duk da haka bai abin nan ba, sai ya ce to ce ta koma. Ya ce irji'i ya shajara, kawai ta juya ta koma, ta koma inda take nan ta je ta tsaya daram kamar bata fito ba. Maka ga bai yadda ba. Abin da yasa na kama wannan dogon maganan, wanda suka rayu abin nan ɗin nan, Imam wannan Aljazairi da kake magana ya zama shugaban jami'a, Banda zaman da yake cikin rauda yana karantarwa tun waɗannan shekarun, ka duba shekarun shi fa 90 da wani abu, amma fa shida ne kawai yayi a wajen Madina, amma sauran nan duk a nan cikin Madina. Kuma cikin Madina nan Allah ya bashi daraja da ya kai inda a rauda yake zama fa, sai da ya shekara 56 cikin raudan nan. Kaga ma ai zaman shi rauda ma kaɗai ba ya girmi wasu ɗaliban ba, amma fa ɗaliban ilimi haka suka rubuta takarda, suka je suka liƙa, ya faɗi wasu matsaloli, suka faɗi, suka ce bai ma san abin da yake ba. Suka liƙa a jami'a, aka liƙa ƙarar, suka ce wannan matsaloli wanda ya faɗe su ba bai san komai ba. To amma su da yake can ba su wasa, sai da suka nemo masu rubutun nan, wanda suka nemo masu rubutun nan suka mai da kowa ƙasarsu, suka ce ashe sun ɗauko magen aro ba su sani ba. Ka fahimta? Ka kuma gane abin da nake so in ce. Saboda haka su waɗannan jigajigan sun fi ƙarfin a cikin inda suke wai su yi magana ma wani ya musu, saboda duk abin da suka faɗi an san abin nan sun faɗe shi ne akan ilmi ala basira. Kawai duk abin da ya taso rikici, kawai abin da za a zo a ce ma ra'ayikum a kaza, kawai menene fahimtan ku a kaza, kuma in an gama sun faɗi an gama. Mu ne nan da ba mu san su ba, shi faɗin magana mu zo mu yi ta gardama ma mu ce ma ba haka ba ne, ko mu ce ko a ce ko ma mutum ya nuna ma ba su ma santa ba ma. To shine dai kawai matsalar. Amma darajar su ai ba karama ba ce, kuma shi din yanda suke darajar shi ai ba karama ba ce. Ka dibi fa lokacin da ya tsufan ma, ya tsufa ya tsufa fa, matar shi ta mutu. Tunda matar shi ta riga shi mutuwa, wani cikin ɗalibansa ya ɗauko ɗiyarsa yarinya budurwa ya zo ya bashi, ya ce kawai saboda ta riƙe ma malam hidima, za a ban malam ya riƙe wulaƙanta, dole ne ya ba da ɗiyan nan, kuma ita ta amsa. Ya ce ba wai dan ko maganan ko buƙatan ko a'a, abin da ake so ta riƙe ma malamin su hidima, saboda ba za su haɗa malamin su da mai aiki ba, ba za su haɗa malamin su da wata ba, darajar shi tafi ƙarfin nan. Da aka ya ɗauko ɗiyarsa yarinya wadda ba ta yi aure ba ya bashi, ya ce abin da ya sa kawai ko bai da wani abu na magana aure, ta riƙe mai hidima, ba za su so malamin su ya wulaƙanta ba. Da ka gani kuma in ka ga motar da yake shigowa in zai zo masallaci sai ka sha mamaki. Kuma idan ya zo yana zuwa za a sauko da shi malam, ka isa ka taba shi, ana tsare ana tura cikin wannan abin sai an kai cikin masallaci a aje shi da za a aje shi akan wheelchair. Ya kai inda bai iya komi, ko karatun sai dai a karanta mai ya ji, in ya ji kawai sannan ya fara zubo abin nan ba, bai iya karanta a littafi haka. Amma za a karanta mai ya saurare ku ya ji kamar ka ja baki, ka karanta ka karanta ka gama, in ma an gama sai fara sharhi. Amma fa ya fara sharhin sai ka ji kamar yaro ke magana, tangaram za ka je yana ma magana. Malam zani kaji ta abin ba wasa ba ne, su can ba sa wasa da masu abin nan, ba wasa ba ne. Ta wa qala Malik la yanalu hadha al-amr hatta yudhaqu fihi ta'amul faqri. La yunalu hadha al-amr. Shi Malik din da kanshi lokacin, amma ba gashi daga ba an bashi abin nan wadatan ba, amma sai ya ce ba a samun wannan al'amari da kuke gani har sai in an ɗanɗani ɗanɗanon talauci da kafin a samai. In ka ce za ka samu abin nan sai ka sha wahala. Wanda ya ɗalibta ilimi kuma ya sani, tunda wanda ya makaranta can da ya abin nan ɗin allo, ka yi karatun allon ka gama baka sha wuya ba, in ma kowane karatun ka yi da baka sha wahala ba. Kowa nan da ka gan shi nan a ɗalibtar da ya ta makaranta, in dai ka yi ta da gaske, kowace iri kai ka sha wuya. To saboda haka haka ne ya fito ko wannan sai wa a kwana nan ka ce kai ai wa ai wani sosai yau. To shi kenan a kwana. Eh, Malam Zani ya ce mi amma ya fita shi. Malam Zani ya kai wa jama'a yawwa. Ka yi shukuru kenan, ka dawo shukuru aka ce, ka ga mai ka ce ya dawo shukuru, ya dawo gidan shukuru kenan. To ana sai ku shiga gidan sabaru kawai mu yi guda uku. Eh, guda uku. Wala Zani ya fita ya ce ai kyauta, kaga ya dawo shukuru kenan, ba ruwan shi daga yau ya dawo gidanka. Yana dawowa Malam Usman ka rungume shi ka ce ba dalla da kai mu bayi'a. Ya ce ba mu bayi'a mi ka ce da kai godiya ba, ka dawo godiya kai shukuru ne.
Ka ya dawo gidanka kawai ka rungume shi ka ce ba dalla da kai mu baya. Eh? Yau wato ka gani. Saboda ina ji shi kudu dai. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب